أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الله التامات من شر ما خلق.
Mutanen wannan gida mai albarka, yau insha Allah nake so faro mana, faɗa mana wasu illoli da muke bari a gidajenmu, muna sakaci da yin addu'o'i a gidajenmu. Mafi yawancin gidajenmu za ka ga cewa musamman a birane, zamani ya ɗauke mana hankali, ba ma kula da addu'o'i ta yadda sai ga muhallinmu ya zama gida na shaiɗanu. Da yawan gidaje a cikin birane za ku ga sun zama kangaye, sun zama wato kaga sun zama mahjura. Saboda me? Saboda ai masu gidan sun gudu sun bar gidan saboda shaiɗanu da ke rayuwa a cikin gidan nan. A gaskiya tabbas duk waɗanda suka bar tarbiyyar musulunci, suka bi son zuciyarsu, to za su fuskanci hare-hare daga waɗannan shaiɗanu. Yanzu wannan gida ne daga cikin gidaje da zan kawo muku. Gida ne haɗaɗɗen gida, amma gaba ɗaya gidan shaiɗanu sun anshe shi ta yadda ba mai shiga cikin gidan. Hatta malamin ruƙiyya da ya je gidan shi kanshi sai da ya dawo da gudu don har bayyana suka yi mashi. Yana da kyau mutane su gane cewa haƙiƙa mu fa ba mu kaɗai ba ne. Ubangiji ya faɗi mana a cikin Alƙur'ani cewa haƙiƙa ya halicce mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face su bauta mu. Kenan ba mu kaɗai ba ne muke rayuwa a wannan duniya. Akwai ƴan uwanmu aljanu. To su kuma aljanu ba ma ganin su. Sannan suna cikin mu, suna tare da mu. Me ke sa aljanu su shigo cikin mu? Akwai dalilin da yake sawa. Zahirin gaskiya, duk waɗanda ba su kula da musulunci ba, da addininsu ba, da rayuwa irin ta musulunci, da karatun Alƙur'ani, yadda za ka raya gidan ba. Gida ba komai a ciki saboda birni ne sai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Tabbas wannan yakan sa shaiɗanu su shigo cikin gida. Gida yana so a raya shi. Manzon Allah ce ku raya gidajenku, kar ku mai da gidajenku kamar maƙabarta. Kaga kenan yawan karatun Alƙur'ani, yawan yin sallar nafilfili da sauran abubuwan da suka dace. Kiyaye dukkan abin da zai fusata Ubangiji kamar iface-iface da sauransu. Kallon abin da bai dace ba, kamar blue film da sauransu. Dukkan waɗannan abubuwan da za su iya jawo fushin Ubangiji, to za su iya gadar da shaiɗanu a cikin gidaje. Tunda Manzon Allah kanshi ya ce mu nemi tsarin Allah daga shaiɗanu. Qul a'udhu bika min hamazati shayatin. Ka ce qul a'udhu, ka ce ina neman tsarin Allah daga shafa ta shaiɗan. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kaga kenan yanzu tunda har Manzon Allah ya ce mu nemi tsarin Allah daga shaiɗanu, to haƙiƙa zahirin gaskiya shaiɗanu gaskiya ne. Kuma suna nan cikin gidanka inda baka tsammani. Galibi da yawa ma a gidanka kana kwance sai ka ji ka farka firgigi ko kuma yaronka ya firgita, ka rasa ko me ke faruwa. Ba komai ba ne illa shaiɗanu. Duk gidan da aka samu babu tsaro, babu security, wato ba addu'o'i a cikin gidan nan, sannan ba a raya addinin musulunci a cikin gidan nan, babu komai, a mai da shi kamar gidan Turawa. To wannan gida ya kusa shaiɗanu su yi overtaking ɗin wannan gidan su anshe shi. Kuma da zarar shaiɗanu sun anshe gidan nan, babu wani wanda zai samu lafiya a cikin gida, saboda za su ta gane-gane kala-kala, gane-gane, firgici, sannan kuma aljanun zai fara bugun su da sauran abubuwan da ba su dace ba. Ya ku ƴan uwa musulmai, shi fa musulunci ba wai kawai haka nan kawai za ka faɗe shi da baki ba, a aikace duka rayuwarka. Dukkan abin da, domin me? Su kansu suna kallon gidan da aka yi sakaci ba a kulawa da shi, sai su je su yi illa ga mutanen cikin gidan nan. Yanzu wannan gida ne in kun ga shi babban gida ne a cikin ƙasar Saudi Arabia, can gefe-gefenta. Waɗanda aka samu waɗansu wanda suka shagala suka ƙyale gidan, suka daina kulawa da shi. Sai dai kawai ba komai na addinin musulunci, wanda shaiɗanun nan suka kore su daga wannan gidan. Wannan malami na ruƙiyya ya zo gidan shi ke haska cikin dare, amma kanshi shi ma a tsorace yake. Ina tabbatar muku da cewa akwai inda da ya ga su ma aljanun a miraran ya juya da gudu saboda abin da ya gani na tsoronsu. To shi yasa mutane lallai haƙiƙa kar ka yi tsammanin cewa a gidanka kai kaɗai ne. Sannan kuma kar ka yi tsammanin cewa ko kuma kar ka ji tsoron aljani a cikin gidanka. Ka tabbata domin Ubangiji ya ce in aka ji tsoronsu za su ƙara girman kai. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin Minal jinni fazaduhum rahaqa. Lallai akwai waɗansu mazaje daga cikin mutane waɗanda suke neman tsari daga sharrin aljanu, fazaduhum rahaqa. Wannan sai ya ƙara masu girman kai. Ka je gidanka da bismillah, sannan kuma kafin kwanta bacci ka kakkaɓe shimfiɗarka, ka nemi tsarin Ubangiji, ka yi addu'o'in kwanciya bacci. In ka yi mugun mafarki, kar ka faɗa ma kowa. In ka yi mafarkin alkhairi, ka gaya wa masoyinka kaɗai. Sannan ka tabbata akan gaskiya, ka tsare, ka karanta Alkur'ani a gidanka da sauran addu'o'i azkar. Waɗannan ka hakan, tabbas za ka samu tsarin Allah daga sharrin shaiɗanu. Yanzu ku duba ku gani yadda ga su nan ya gani ya ga ya dawo da gudu. To ba zai dawo ba, fita gidan zai. Allah ka tsare mana imanin mu ka samu dace.